Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu. Kamar yadda a ƙasar Najeriya za ku ji cewa gwamnatin ƙasar ta bayyana da cewa ta samu gagarumar nasara na kawar da wato ta'addanci a ƙasar. A gabashin Rasha kuwa za ku ji yadda aka samu wato gagarumar wato girgizar ƙasa. Za mu je ma Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Kamar yadda za ku ji wato martanin wato Netanyahu akan samar da wato yankin wato akan wato samar da wato ci gaba a wato yankin na wato Isra'ila, a yankin na wato Gaza, wanda wato wasu ƙasashe ke shirin wato yi. Amma ga labaran, mai sauraro, domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu na safiyar yau.
Girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 8 a gabashin Rasha mai nisa ta haifar da gargaɗin tsunami a manyan sassan yankin Pacific. An bayar da umarnin kwashe mutane a galibin yankunan da ke gabar tekun Japan.
Fukushima Daiichi nuclear power plant has said that all workers
Wakiliyar BBC ta ce tashar nukiliya ta Fukushima ta ce an kwashe dukkanin ma'aikata wurin da babban bala'in nukiliya ya taɓa faruwa bayan bala'in tsunami a 2011. Haka ma akwai irin wannan umarni a Hawaii. Hukumar kula da yanayi ta Rasha ta ce girgizar ƙasar ita ce mafi ƙarfi a yankin da aka taɓa samu tun shekara ta 1952. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce matakin Burtaniya na amincewa da ƙasar Falasɗinu idan har Isra'ila ba ta tsagaita wuta ba a Gaza kafin Satumba wata babbar riba ce ga Hamas.
Israel's Prime Minister Benjamin Netanyahu said Sir Keir Starmer had rewarded
Wakilin BBC ya ce Prime Minister na Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce Keir Starmer ya taimaka wa ta'addancin Hamas da kuma kuntatawa waɗanda ƙungiyar ta cutar. Prime Minister Burtaniya ya shata sharaɗin ne da dole Isra'ila ta amince idan har ba ta son faruwar hakan, tare da ba Majalisar Ɗinkin Duniya damar sabunta shigar da kayan agaji. A makon da ya gabata ne Faransa ta ce wato za ta amince da ƙasar Falasɗinu a babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a watan Satumba. Gwamnatin Australia ta sanar da cewa za ta hana wa 'yan ƙasa da shekara 16 amfani da YouTube. Tun da farko YouTube baya cikin matakin haramcin kafafen sada zumunta ga yara, wanda zai fara aiki a watan Disamba.
Google, who owns YouTube, is cross about this.
Wakiliyar BBC ta ce Google, wanda ke da mallakin YouTube, ya ce dandalin ba na sada zumunta ba ne, tare da barazanar ɗaukar matakin shari'a. Ministan sadarwa ta Australia Anika Wells ta ce akwai buƙatar kare ƙananan yara daga amfani da dandalin. Sai dai 'yan ƙasa da shekara 16 za su iya amfani da YouTube na yara. To, kuna shan labaran duniya ne daga sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar harkokin wajen Taiwan ta musanta rahotannin da ke cewa shugaba Trump ya hana wa shugaban Taiwan ɗin yada zango a Amurka a yayin ziyarar aiki da yake yi a yankin Latin Amurka. Gwamnatin Taiwan ta ce shugaba Lai Ching-te ba shi da wani shiri na yin balaguro zuwa ƙasashen waje a yayin da Taiwan ɗin ke ƙoƙarin farfadowa daga bala'in mahaukaciyar guguwa. Yada zangon na Mr. Lai wato zai iya fusata China, wadda ke ɗaukar Taiwan a matsayin mallakinta. A halin da ake ciki dai, Washington na tattaunawa ne kan yarjejeniyar kasuwanci da Beijing. To, ƙasar Girka ta kare matakinta na kama dukkanin 'yanci ranin da ke isa ƙasar ta kwale-kwale daga arewacin Afirka, tare da dakatar da 'yancin da suke da shi na samun mafaka. Gwamnatin ƙasar ta ce matakin na gaggawa ne bayan ɗaruruwan mutane sun isa ƙasar cikin 'yan kwanakin nan. Girka ta ce za ta ci gaba da ɗaukar matakin har nan da wata 3, a lokacin da ƙasar ke cin ribar masu kawo ziyarar yawon buɗe ido. Wakilin BBC ya ce galibin mutanen da ake kama waɗanda suka guje wa yaƙi ne a Sudan. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Kuma kamar yadda kuka ji tun a labaran duniya, Australia za ta sanya dandalin YouTube a cikin kafafen sada zumuntar da wato ta haramta wa yara 'yan ƙasa da shekara 16 amfani da su a ƙasar.
A baya dai ƙasar ta ce babu YouTube a cikin kafofin sada zumuntar da za ta haramta wa yara amfani da su. Matakin, wanda zai fara aiki daga watan Disamban bana, zai shafi TikTok da Snapchat da Facebook da kuma Instagram. Ga fasar rahoton Kati Watson daga birnin Sydney.
Australia ta riƙa tallata manufofin sabon dokar amfani da kafafen sada zumuntar domin ganin ta zamo doka da duniya za ta runguma, duk da cewa yanzu haka akwai ƙasashe da dama da ke tsara yadda za su tsarkake kafafen sada zumunta domin amfanin yara da matasansu. Kafafen za su fuskanci biyan tarar dala miliyan 50 idan suka karya dokar a Australia. Da aka sanar da dokar a bara, babu YouTube a cikin jerin kafafen da hukumomin Australia suka wallafa, amma daga baya hukumomin suka bayar da shawarar faɗaɗa dokar bayan gano cewa kusan kashi 40 na yaran ƙasar masu shekara 10 zuwa 15 suna kallon abubuwan da ba su dace ba a dandalin YouTube. Dokar ta amince yara a ƙasar su yi amfani da shafukan ƙananan yara da na wasanni da kuma duk wani shafi da ke ilmantarwa da na aika saƙonni. Kamfanin Google, wanda ya mallaki YouTube dai, ya yi barazanar ɗaukar matakin shari'a akan wannan batu.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar. To a Najeriya, gwamnatin ƙasar ce ta gargaɗi 'yan bindiga da suka addabi wasu al'ummomi a arewacin ƙasar akan su gaggauta miƙa wuya tare da dakatar da kashe-kashen mutanen da ba su ji ba su gani ba. Gwamnatin dai na wannan gargaɗi ne yayin da take zayyana irin nasarorin da jami'an tsaron ƙasar ke samu a yaƙin da suke yi da ta'addanci a ƙasar. Malam Nuhu Ribadu shine babban mai bawa shugaban ƙasar shawara kan sha'anin tsaro, wanda ya jagoranci tawagar jami'an tsaron ƙasar zuwa zauren wani wato zuwa wani taro na kwanaki 2 a Kaduna, wanda ke duba irin nasarori da gwamnatin ƙasar ta cimma a fannoni daban-daban a shiyar arewacin ƙasar a shekaru 2 da ta yi kan mulki. Ya kuma fara yi wa Yusuf Tijjani ƙarin bayani kan batutuwan da suka taɓo a taron.
Shi President Bola Ahmad Tinubu, lokacin da yake neman zaɓe ya zo wannan wuri a wannan zauren da aka yi, kuma lokacin da yake nema da kuma ganganu da yawa wanda ya yi, ya nuna mutane abubuwan da idan Allah ya bashi dama zai ƙoƙari ya ga ya samu ma mutane sauƙi. To su an gayyace mu da aka yi ya yi shekara 2 a mulki, akan ga dai maganganun da aka yi da muna so mu ina muka ta kwana. Akwai team daban-daban na wajen security, na wajen economy da kuma agriculture da kuma irin ta wajen infrastructure da waye-waye. Na security aka fara, shine wanda kuma na jagora.
To kamar me ke ƙunshi cikin jawabin da ka gabatarwa zauren taron nan, musamman ma kan batun da ya shafi batun sha'anin tsaro da yaƙi da ta'addanci a arewacin Najeriya?
Mun yi magana sosai, mun ba da hujjoji na ayyukan da muka yi. Irin wannan ayyukan da muka yi nan baya son surutu da yawa. An fi so ka yi aiki, domin surutu ne wani lokaci yana kawo matsala na samun nasara. Maganar rashin zaman lafiyan nan ya addabi mutane mu, abun ya zama mana masifa kusan shekara 20 da wani abu ana ciki. To mun ga lokaci yayi da za mu fara fitar da ayyukan da muka yi. A kuma abubuwan da muka nuna, mun nuna wuraren da baka isa ma ka ce ka taka wasu wurare, mun buɗe su yau. Wuraren da da mutane ba su isa su fita su je su yi noma ba, alhamdulillah yau ana yi. Da kafin mu shigo, kusan abubuwan da muka samu, 'yan ta'adda musamman kamar wanda ake kira terrorist suna attacking wurare da yawa. Su yi attacking prisons namu, su yi attacking sojoji har cikin Abuja, su yi attacking train, su yi attacking wurare. Tun da muka shiga, Allah ya ba mu sa'a, kusan mu yi magani. Yanzu ba in wuri ɗaya wanda za a ce an yi terrorist attack tun da wannan gwamnati ta hau bai faru ba, banda wanda ake yi a cikin yaƙi, kamar a ce a wajen Maiduguri, wanda a buga wannan ya buga. To irin wa'annan cikin yaƙi yake. Wuraren da kuma 'yan ta'adda musamman kamar an da ake kira bandits da kuma suke kidnapping, an yi aiki, an yi magani da yawa. Kusan zan ce shugabanni wanda ake kira su kacalla kacalla da mataimakansu sun kai 300 wanda Allah ya sa yau ba sa tare da mu, waɗanda suka yi ta wannan abubuwa mugunta na ta'adda. Ana cikin aiki, shi yasa ba mu cika magana ba, amma da muka fita yau mun fita hotuna da sunaye da garuruka da wuraren da da baka isa ka shiga ba, amma alhamdulillah yanzu za ka shiga. Shine muka yi.
Ka yi bayanin irin nasarorin da kuka samu, amma har yanzu kusan za a iya cewa akwai sauran aiki, musamman ma idan aka duba wasu jihohi kamar jihar Zamfara da wasu ƙauyuka ma a jihar Zamfara da sauransu da ake ta samun har-haren nan na 'yan bindiga. Ya zuwa yaushe ne su waɗannan al'ummomi kuke za ku yi musu alwashin cewa za a kawo ƙarshen su waɗanda suke kawo hari?
To ana ciki, kuma ka san ai irin abubuwan da ke faruwa ba lokaci guda ne zaka ce za ka yi maganin komai. Idan ka ga yadda Zamfara take da da kuma yadda Zamfara yake yanzu, akwai ci gaba ƙwarai abubuwan da ake ciki. Mu kuma muna ganin waɗanda ma suke cikin wannan ta'addanci nan, lokaci ya yi su tsaya su daina, su bar wannan. Sun ga abin da ya faru da 'yan uwansu, muna so su bar wannan abubuwan nan. Ko ma su da kansu sun sani akan cewa addini mu bai yarda da haka ba. Yawanci abin da waɗanda suka mutu ma yawanci daga Zamfara ne ai. Waɗanda suke cikin wannan abun kuma su sani akan cewa lokaci ya yi da sa su ce ya isa haka, su daina. Amma da yardan Allah ba za mu huta ba, sai Allah Ubangiji, sai Allah ya taimake mu mu samu ƙarshen wannan abu.
Malam Nuhu Ribadu kenan, babban mai ba shugaban Najeriya shawara kan sha'anin tsaro. To a Najeriya wata sabuwar muhawara ce ta kaure tsakanin jam'iyyun siyasar ƙasar bayan gabatar da wani ƙudurin doka a majalisar wakilai da zai ba hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC damar gudanar da dukkan manyan zaɓukan shekarar 2027 rana ɗaya. Ƙudurin dai yana da zummar idan ya zama doka za a yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar na shekarar 1999 kwaskwarima domin ya dace da wannan buƙata. Abin da ya rarraba kan jam'iyyun siyasar ƙasar, inda a ɓangaren masu hamayya ke maraba da matakin, yayin da jam'iyya mai mulki ta APC ke ganin hakan zai haifar da cikas ga zaɓen. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Jam'iyyun hamayyar Najeriya na sahun gaba wajen goyon bayan matakin yin gyaran fuska ga kundin tsarin mulkin da zai sa hali a gudanar da dukkan zaɓukan da suka haɗa na shugaban ƙasa da na gwamnoni da na 'yan majalisar tarayya da na dokokin jihohi a rana ɗaya. Ƙudurin dokar da kwamitin da ke lura da bitar kundin tsarin mulki na majalisar wakilai, wanda mataimakin kakakin majalisar Benjamin Kalu ke jagoranta, ya mika batun ne da za a tuntuɓi dukkan sassan Najeriya shida domin jin ra'ayin jama'a. Alhaji Ladan Salihu jigo ne a jam'iyyar adawa ta ADC, kuma yana daga cikin masu ganin wannan matakin ya yi daidai.
Idan ka dubi zubi da tsarin zaɓe a ƙasar Amurka, wacce take salon mulki irin wanda muke yi a Najeriya, za ka ga zaɓe kusan rana ɗaya ake yi sambai. In ka ji mutane suna yin ƙalubale suna ce ba za a yi irin wannan zaɓe ba, to dama can in sun gwada gudun ruwan zaɓe na farko suka ga cewa ba za su kai labari ba, to sai a koma kuma a shiga zauren da za a tafka maguɗi.
Idan har aka ce a ko'ina a Najeriya faɗin kimanin jihohi 36 ana yin zaɓe a lokaci ɗaya, shin ba ku ganin ma sanya ido daga ɓangaren gwamnati zai zama mawuyacin abu ne lokaci ɗaya?
Yin wannan mu a ganin mu jama'a za ta fi sa ido, saboda wato in aka yi rubdugu wa al'amarin, yawan mutanen da suke zaɓe zai ƙara yawa, ba za a bar ƙofofi wa waɗanda suke cinikin su kenan in an zo zaɓen su je su yi maguɗi su kuma bar jama'a cikin jangwangwam da ɗan da na sani bayan an gama zaɓe ba.
Na yi ƙoƙarin jin ta ɓangaren jam'iyyar PDP, sai dai hakan ya ci tura. Sai dai a wani bayani da mataimakin shugaban matasa na jam'iyyar PDP na ƙasa Timothy Osadolo ya fitar, ya yi maraba da wannan ƙuduri, inda ya ce zai taimaka wajen rage kashe maƙudan kuɗaɗen da gwamnati kan warewa zaɓe har dala biliyan 350, abin da ya ce ya saɓa wa hankali. To sai dai duk da haka jam'iyyar APC mai mulki na ganin matakin a matsayin babban ƙalubale wajen gudanar da sahihin zaɓe. Bala Ibrahim shine mataimakin daraktan watsa labarai na jam'iyyar APC.
Idan ka ce duka za a gudanar da zaɓuɓɓukan a rana ɗaya, to za ka ɗame ƙarfin jami'an tsaro waɗanda ake buƙatar a rarraba su ko'ina. Najeriya ba ta da wadatattun jami'an tsaron da za su iya yin wannan aikin cikin kwanciyar hankali, domin doka ba ta yarda a yi amfani da sojoji a rumfunan zaɓe ba. Kaga za a samu ƙalubale.
'Yan Najeriya za su iya cewa Najeriya tana da kuɗi ko ƙarfin da za ta iya samar da ma'aikatan da za su gudanar da zaɓen a lokaci ɗaya. Ba.